Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal na marubuciya Miss Ontich Labanti. Kashi na biyar. Janta yake tana turjewa. Don Allah Ogasa, ka yi haƙuri, ka rabu da ni, wallahi ba zan ƙara ba. Na tuba, na tuba. Abin da take ta faɗa kenan tana ƙoƙarin zare hannunta daga nasa, domin ta san inda ya kaita inda yake shirin kaita ba za ta ga da kyau ba. Storeroom ya yi niyan kaita. Atish, Atish, Atish. Atishawan take ta tsirnarowa ya sa ya fasa kaita. Domin ya san ta faɗa ruwa. Sanyi kuma ya kama ta, sannan kuma ga sto. Maybe ma she is asthmatic. Hakan ya sa ya juya ya canja hanya zuwa side ɗin shi. Ihu take tana bashi haƙuri, amma Allah cikin ikonsa wannan karon ma hawayen sun kafe. Hawayen idonta kaf sun ɗauke. Ni ko nace, "Minal, kin ga ta kanki. Sanda ake buƙatar hawayenki sai su kafe, sanda ba a buƙatar su kuwa yanda ƙasar ruwan sama mai sa ambaliya." Bakin wata ƙofa wacce take barin dama da ɗakin shi, kuma next to ita ya buɗe. Wulla ta ciki yayi. Ta faɗa ƙasa, sannan shi ma ya shiga. Bakin gado ya nema. Ya taɓa mazaunansa, sannan ya kalle ta ya ce, "Kneel down." Babu ɓata lokaci ta yi kamar yadda ya umarta, jiki na rawa. Sai a lokacin ya kalle ta da kyau, yarinya ce sosai, sama da ƙasa ya mata, kallon sama da ƙasa ya mata. A ran shi ya ce, "Kwaila ce ma, amma she has the gut to." Iska ya firzar a bayyane yana ci gaba da kallonta. Ita ko ganin ya tsare ta da ido yana mata kallon tsana, ya sa jikinta ya yi sanyi. Ashe ba za ta ƙara ganin irinanta da babanta ba? Gashi ya Abubakar ma ya kusa dawowa nan da wata 6, shi ma ba za ta gansa ba? Gashi da jama ta kusan dawowa daga boarding, ashe ba za su sake ganin juna ba? Ashe ajalinta ne ya fito da ita? Dama mafarkin mutuwan da ta yi, ashe gaskiya ne? Lalle, wato mafarkin da ta yi, ashe zai zamto gaskiya. Magana da Yazid ya yi ne yasa ta dawo daga duniyar tunanin da take. "Ke, kin iya up and down?" Harara ta banka mai, Yasin, ba zan yi ba. Kallon ta yi da mamaki da kuma takaici. Wai ita bakinta baya mutuwa ne? Shi tun da yake banda Zakiya babu mai iya kallon idansa ta masa magana balle tsiwa. Ko Zakiya ma ta san lokacin da take haukanta. Zai yi maganin yarinyar nan, da alamu kanta yana rawa. Hannu ya sa ya dalle bakin wanda ya sanadiyar fitar jini kamin ya ce, "Miƙe ki fara up and down." Jikinta na rawa ta fara. Kwanciya ya yi, ya rufe idonsa, fuskarsa na kallon sama. Sanda ta yi kusan na minti 5 a lokacin da ta gama haɗa gumi, sannan ta dube shi ta ce, "Ogasa, ka yi min rai, wallahi ba ni ƙara maka rashin kunya." Jin shiru ba amsa mata ba ya sa ta tsaya da punishment ɗin. Ta san saɗo ta leƙa fuskarsa, ganin idonsa a rufe sa ta ce, "Kutuma, lalle ma mutumin nan ɗan rainin hankali ne, wato ga injin ko in yi ta yi shi kuma yana bacci, wallahi Allah ya isa na." Sanda take yi har ta iso bakin ƙofa, za ta fita ta ji ya ce, "Da izinin wa za ki aikata hakan, kuma waye ɗan rainin hankalin?" Juyawa ta yi a zabure tana zara ido, dama ba bacci yake ba, wayyo Allah, bakinta ya ja mata. Zama yayi ya ce, "Dawo ki zauna." A hankali take takowa kamar kazan da kwai ya fashewa a ciki, har ta tsugunna. Gabansa ya nuna mata, ta matso tana zara idanu har ta rame kamar ba ita ba. Yazid ya ce, "Dago da kanki." Dagowa ta yi amma idanta a ƙasa. Ya ce, "Na yi kama da sa'anki?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Kina da matsalar ƙwaƙwalwa ne?" Ta girgiza kai. Tsawa ya daka mata, ya ce mata, "Use your fucking mouth." Ita dai bata gane ba, saboda accent ɗinsa ya mata tsauri, amma sai ta yi shahada wajen cewa, "Ka yi haƙuri." Ya ce mata, "Kin taɓa ziyartar gidan mahaukata ne? Domin kin yi kama da su." A ranta ta ce, "Kutma, wallahi ni ban yi kama da mahaukata ba, sai dai kai ne mahaukacin." Kai ne mahaukacin shine ya bayyana a zahiri wanda bata san ma ya fito ba. A fusace miƙe ya rufe ta da mari, ya ce, "Ni ne mahaukacin?" Tana girgiza kai ta ce, "A a a a a a, dan Allah na roƙe ka yi haƙuri, subutan baki ne, ba zan ƙara ba." Bol da ita yayi, ya fita tare da sawa ƙofar ɗakin lock. Fita yayi yana faɗin, "Zan nuna miki hauka 'yar budurwa." Ko da ya fita waje idansa yayi ja. Lukman ya gani ya ce, "Kawo masa igiya." Cike da mamaki Lukman ɗin ya ɗauko igiyar yana nazarin mai ogan nashi zai yi da igiya. Dan shi bai ga alamun saniya a gidan ba. Ni ko na ce, "Ai kai ne baka da labari, saniya Minal zai ɗaure." Jin shiru bai dawo ba, yasa ya kwaɗa masa kira domin shi ya tsani waste of time. Da gudu ya zo. A ƙasa da Daƙiƙa 2 ya iso domin ɗan tazar da ke tsakanin site ɗinsu da kuma main one. Miko masa igiyar yayi yana cewa, "Oga, yaushe za a mayar da yarinya?" Yazid ya ce, "My friend, get out of my sight." Har Lukman ya fara tafiya, Yazid ya ce, "Zo nan." Dawowa ya ce masa, "Ya batun Jamal ɗin, ba na ce a ɗauko shi ba?" Lukman ya ce, "Su Bala ne suka tafi ɗauko shi." Juyawa Yazid ɗin yayi ya fara tafiya ba tare da ya tanka masa ba. Shiga ɗakinsa yayi ya samu Minal ɗin inda ya barta, ta yi jigum. Ba komai ne ke damunta ba, illa wani bahagun yunwa domin tana fashin sallah. Kamar yadda kuka sani, Minal muguwar a cici ce. Tsugunnawa yayi a gabanta ya ce, "Kawo hannunki." Kallonsa take a ranta tana cewa, "Dama ogasa ɗan iska ne? Dama yawanci sojojin nan mazinata ne. Ga shan giya ga sigari, ɗan iska mai zubin samudawa." Ta faɗi hakan a zuciyarta domin ita a tunaninta wani abin zai yi da hannunta domin tun ba ta kai haka ba in nake ce mata duk namijin da ya taɓa ta ba da sanin innanta ba to ɗan iska ne, amma ban da baba da ya Abubakar. Tsawa ya daka mata, aiko ta miƙa hannun nata. Igiya ya fara shirin ƙulla mata, ai a take ta fara kuka da hawaye. Kallon ta yayi kamun yayi murmushin gefen baki ya ce, "Ashe dai baki cika jarumar ba, ai na ɗauka taurin kanki ba zai bari ki yi kuka ba." Ajiye igiyan yayi a wajen, ya fita daga ɗakin, ya jirkita pin ɗin ya rufe. Ya jirkita pin ɗin ɗakin ya rufe. Kuka ta fashe da shi tana burburwa a ƙasa, har ciwon da ke hannunta ya fara jini bata sani ba. Wani sautin da cikinta ya bayar shi ya tuna mata da cewa bata ci abinci ba, domin sau 5 take cin abinci banda ƙananun ƙwamulashe da take yi. Tunawa da ta yi da wani lokaci. Bari ɗan mai da ku baya kaɗan daga cikin labarin nata a baya. Flashback. Inna, wai har yanzu baki gama miyar ba ne? Ni fa kin san ba na ‘yar mutunci da yunwa. Inna da ke kicin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga, ni ki rabu da ni, kin fi so na yi irin wannan miyar naku na ‘'ya'yan yanzu?" Amina ce ta fara waƙa, tana buga gungumin hannunta. Iye yunwa ba ta da kara, iye yunwa ba a mata la haula, iye yunwa ba ta da sabo, iye yunwa za ta iya karuwa, iye yunwa. Muryan inda ta jiyo wanda ta leko tana mata kallon ikon Allah. Ta ce, "To ai ba zan san kina jin yunwa ba, sai kin fara bin makwabta." Turo baki ta yi tana gunaguni, ta miƙe kafa a bakin ɗaki ta ce, "Inna, shi yasa na ce ki ban na dafa, kika ki, duba fa ki ga yanda dare ta yi." Inna ta ce, "Wai ƙarfe 5 kike so na dinga gama abincin dare ne?" Ƙara turo baki Amina ta yi, ta ce, "Inna, to ai." Sallamar da baba ya watso shi yasa ta an tayo da gudu tana cewa, "Baba, sannu da zuwa." Yayin da take tutturo baki tana huhura hanci, baba ya ce, "Uwata, ya aka yi ne?" Minal ta ce, "Inna ce har yanzu bata gama abinci ba, gashi yunwa nake ji, kuma gashi har dare yayi." Murmusawa baba yayi ya ce, "Uwata, yanzu ne dare yayi? Ƙarfe 6:30, ai bai yi ba. Kin ga, ɗauko mana tabarma." Tabarman ta je ɗaukowa yayin da inna ke cewa, "Malam, an shigo kenan, ya aikin? Ai wannan sososin ba ta bari mu gaisa ba." Baba ya ce, "Alhamdulillahi." Uwar ta wace ba ta da dama. Muryanta suka jiyo ta leko ta taga, window kenan, tana cewa, "Allah ya kawo mini har kunne na, gulmata ake yi ko?" Dariya suka fashe da shi yayin da baba ya ce, "Irar yarinya, ƙasa ƙasa." Ne ta ce, "Malam, bara in kawo maka ruwa." Sai a lokacin Amina ta fito ta shimfiɗa tabarma yayin da baba ke cewa, "Ina kanwar taki Dije, ko duk gajiyar makarantar ne?" Ta ce, "Ba wata gajiya baba, tana can dai tana abin da aka saba, baccin asara." Baba ya ɗan dara ya ce, "Gaba dai, baccin asara ai tana ƙoƙari. Ka yi kusan wata 4 a makarantar kwana, boarding, baka ganin iyayenka ga wahalar lebo, ai dole ta yi bacci." Labulen da aka banko ne yasa dukkansu suka juyo suka kalli ƙofar. Dije ce ta fito, tana watsa hamma. Amina ta dauje bakin tana cewa, "Dalla ke rufa mana bakin nakin. Dalla ke rufa mana shegen bakin nan naki, mai zubin sok away." Dije ta ce, "A'a, salga ne ba sok." Ai bata karasa ba ta ji bugu. Baba ne ya ce, "Yaran nan, bara ku ga." Ya miƙe ya tafi waje domin yin alwala ya je masallaci ya samu falalar jiran liman, domin ya san idan suka fara to sai Allah. Ka yi magana kamar kana zuga su, ka yi duka su ɗau gabar duniya su ɗaura wa junansu. Inna da ta dawo da ruwa a hannunta, ta tarar da taɓargazan da ke faruwa, nan ta saita ma kowanne notin kansa. Nan suka ɓalla wa juna harara, Wanda yake nuni da mun ɗaura gaba. Inna ko takaici ya mata yawa. Amina akwai gajen haƙuri, saurin hannu ga tsiwa. Ita ko Khadija, fitsara ya mata kakatutu a tsoliya. Bayan baba ya dawo daga masallaci, nan ya ɗauko leda ɗaya da ya shigo da shi ɗazu ya ce, "Uwata, ɗazu zan dawo, Isubu mai gashi ya ban tsiran nan ya ce na kawo miki." Minal ta ce, "Ka ce Allah," tana mai jin daɗi. Inna ce ta shigo da farantin tuwo, malmala biyar ne a ciki, ta ajiye. Washe haƙora Amina ta yi, ta ce, "Kai inna, kin kyauta wallahi, don na san ba zan iya ƙara minti 30 mai kyau ba, yunwa za ta karni." Buɗe naman baba ya yi, yanka biyar ne, don haka ya miƙa wa Minal yanka uku. Ta karɓa tana washe baki, sannan ta ce, "Na gode." Yanka biyu ya miƙa wa Dije, wacce take ta cika tana batsewa. Inna na zabga mata harara. Jiya kai ta yi ta ce, "Ba ta ci, tunda na Amina ne." Girgiza kai baba yayi kamin ya miƙa Amina yanka ɗaya. Karɓa ta yi ta ajiye akan ukunta. Lokacin har ta cinye mara ɗaya, ta yanko wani loma kenan baba ya ce, "Haba mana uwata, ci a hankali, ai mara biyun duka naki ne. Wannan loma ai ko ƙaton gardi mai ji da ƙarfi a jiki, albarka." Ita dai Amina ko ta kansu bata yi ba. Wani loman ta yanko wanda ya fi na farko, za ta kai baki idon ta ya faɗa kan iyayen nata. Gani ta yi suna ta fafatawa da yanka ɗaya, ashe ma mai kitse ne. Hawaye ne suka cika mata idanu, kawai sai ta ɗauki ɗaya daga ciki da ke gabanta ta kai baki. Wani ƙara ta saka, duk hankalinsu ya dawo kanta. Ajiye musu ukun ta yi, kuma manya ne, ta ce, "Baba gashi ku ci, ba na ce haƙorina." Inna ta ce, "Ki ci dai, ki ci ɗayan gefen." Ta ce, "A'a, na ƙoshi." Miƙewa ta yi, ta fita a yayin da take leƙo su. Allah ya gani, tana son ci, amma ba za ta iya cinyewa iyayenta su ci kitse ba. Wanke hannunta ta yi, ta je ta kwanta, don already ta yi sallan isha'i. Can wajajen ƙarfe 10, lokacin gidan ya yi shiru, alamun sun kwanta. Sanda ta yi, ta buɗe ƙofa, ta shiga falon iyayen nata, inda aka rufe guntun abincin da aka ajiye a saman firij. Tun da ba nefa dama, garin kuma da ɗan sanyi. A hankali ta buɗe farantin aiko ta gasanci sun bar yanka biyu. Ɗauka ta yi, ta gutsuri wani, lumshe ido ta yi har da girgiza kai, tana murmushi, sannan ta ɗauki kabej ta haɓa. Sannan ta ɗauki kabej ta harba tare da ƙuli-ƙuli. Inna da baba da ke laɓe suna kallonta, domin sun ji sanda ta buɗe ƙofa, suka kalli juna, komawa ciki suka yi, suka zauna a bakin tsohuwar gadonsu, hawaye ne fal a idon inna. Ta ce, "Ashe, babu abin da ya samu haƙorin nata, kawai dama so take iyayenta su ci." Wani ƙaunar Milal ke ƙara da baibaye mata zuciya. Baba ya ce, "Ai ni na san ba abin da ya samu haƙorin, domin na ga sanda ta ɗago ta ga abin da muke ci, idanunta sun ciko da ƙwalla. Na san za ta yi wani abu, shi yasa na ce miki mu bar yanka biyu." Rungume sa innar ta yi, kamin ya rarrashe ta, suka kwanta zuciyarsu fal cike da son 'yar tasu. Hawayen da ya gangaro kan kumatunta shi yasa ta sauke ajiyan zuciya. Ta yi missing iyayenta, ita kam Allah ya san. Ita kam Allah ya isanta da wannan ogasa mai kama da aljanu. To masu sauraro, domin jin yadda za ta kaya tsakaninta da wannan ogasa mai kama da aljanu da ta raɗa masa, sai mu haɗu a kashi na gaba, sai mu ji yadda za ta kaya insha Allah. Mun gode.